Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 119, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya tsinci kansa a tsaka mai wuya. Za ka iya cewa dukkanin mutanen da suke wajen sun kawo masa hari idan ka ɗauke Munik. Ita ma kuma har yanzu ba shi da kwanciyar hankalin ba za ta faki ido ta shiga cikinsu ba. Archbishop Disani da kansa ya miƙo hannunsa yana niyyar damƙar wuyansa. Ita kuma Minorita ta jefo masa wannan wuƙa mai kama da agogo ko kuma dai agogo mai kama da wuƙa. Abdin ya kasa gane takamaimai wane irin makami ne wannan. A lokaci guda XM 9999, mutumin da ya taɓa matakin da Benasanti, ya zagaya ya aika su Juwaira lahira ba ma tare da wani a cikinsu ya gan shi ba. Za ka yi mamakin wace irin ƙarfin izza ce za ta kashe waɗancan mutanen guda uku wanda suke iya faɗa da deba kowa a cikinsu, amma wace irin izza ce za ta kai su lahira ba ma tare da sun ga wanda ya aika su lahirar ba. Daɗin daɗawa shi ma XM 9999 ɗin ya juyo domin dai shi ma ya aika Armad Abdul lahira. Sannan kuma ga ragowar 'yan uwansa guda tara, kowa a cikinsu ya zare fasahohi da manya-manyan muggan makamai sun tunkaro Abdin. A wannan lokaci Abdin shi ma ya zare takubbansa guda biyu, kowace ɗaya a kowane hannu. To amma kuma za ka iya cewa ya ma rasa wa zai kai wa saran ko kuma wane harin zai tare. Daɗin daɗawa ya amfani da riga irin ta itace domin dai ya killace kansa. Wannan riga kuma ya zuba mata izza, kusan ya mai da ita wani itace wanda bai taɓa halittar itace mai tauri da ƙarfinsa ba. Shin wannan itace zai iya kare shi daga jerin wannan hare-hare? Tunda yake itacen ya kasance ne kamar irin riga irin ta ruwa, saboda haka dai ya rufe hannun Abdin ne da kuma ragowar jikinsa a irin siffar da zai iya ba Abdin ɗin dama ya sarrafa takobi. Sai dai kuma abubuwan suna faruwa ne da sauri da sauri. Kafin ma Abdin ya miƙa takobin ya kai sara, tuni hannun Archbishop Disani ya riga ya ƙaraso wuyansa. Za ka iya cewa a duk cikin mutanen nan babu wani wanda ya kai Archbishop Disani sauri. Shi kansa Abdin a wannan lokaci yana amfani ne da ƙololuwar saurinsa. Duk wata fasaha ta sauri da zai iya amfani da ita yana yi, ba ma tare da ma ya sani ba, a kasancewar dai shi kansa ya san cewa rayuwarsa tana kan siraɗi. To amma kuma hakan bai hana Archbishop ɗin ya ƙaraso wuyansa kafin ma ya ankare ba. A idon Abdin yana ganin cewa kamar wannan Archbishop ɗin ma tafiya ya a cikin lokaci ya bayyana a daidai gabansa. Daɗin daɗawa shi kansa hannun mutumin kamar tafiya a cikin lokaci ya kuma bayyana a daidai wuyansa. Kafin ka ce mai wannan hannun mutumin wanda aka kai ba za ka ce mugun hannu ba ne, saboda dai babu wani alamu na wata izza ma da take tashi daga jikinsa, amma kuma a hakan hannun ya damƙi wuyansa. Abdin ya ji kamar wasu tsaunuka ne suka danne wuyansa a daidai wannan lokaci. Amma kuma abin al'ajabi wanda za ka iya cewa babu wanda abin ya ba mamaki irin shi Archbishop ɗin, hannunsa bai samu ya fasa ta cikin wannan itace ya ratsa wuyan Abdin ba. Ya matsa wuyan nasa da niyyar kawai ya murƙushe wuyan nasa, ya zamanto cewa ya fincike kansa daga jikinsa. To amma ko kaɗan wannan riga ta itace ba ta motsa ba, kai ka ce wani bango ne irin bangon nan na duniya wanda aka kafa tun kafin samuwar bil'adama. Mutumin ya cika da mamaki, wataƙila wannan ne lokaci na farko da ya ƙoƙarin matse abu ya murƙushe shi a tafin hannunsa ya kasa.
Saboda haka dai wannan ‘'yar daƙiƙa da ya tsaya yana kokwanto yana kuma mamaki tare da waswasin abin da yake faruwa, shi ne ya ba wa Minorita dama makaminta mai kama da agogo ya ƙaraso daidai gaban Abdin. A wannan lokaci, duk da yanayin nauyi da tsananin ƙarfi da Abdin yake ji a wuyansa, kada dai a manta kasancewar hannun Archbishop Disani bai samu ya ratsa wannan itacen ba, hakan baya nufin Abdin bai ji komai ba. Tabbas wannan matsawa guda biyu da ya masa, Abdin ya ji kamar tsaunuka ne suke nema su murƙushe wuyansa. To amma kuma duk da hakan Abdin bai kasa ƙoƙari ya ɗaga takobinsa guda ɗaya ya kai wa Archbishop ɗin sara da ita ba, guda ɗaya kuma ya yi ƙoƙarin datsa wannan wuƙa da Minorita ta turo masa ba. A daidai wannan lokaci takobinsa ta haɗu da daidai gefen ƙirjin Archbishop ɗin, ɗaya takobin kuma ta haɗu da waccan wuƙa da Minorita ta jefo. Za ka iya cewa Abdin yana sane da cewa ba zai samu dama ya kare sauran hare-haren da aka aiko masa ba. Wataƙila wani zai iya cewa Abdin ya samu nutsuwa ne da wannan rigar itace za ta kare shi bayan ganin abin da ya faru da harin Archbishop Disani. To amma kuma ko kaɗan abin ba haka ba ne. A zahiri Abdin ba ma shi da lokacin tsayawa ya yi tunani a kan abubuwan da suke faruwa. Domin dai komai yana faruwa ne a lokaci ɗaya kuma a cikin daƙiƙa ɗaya. Kowanne a cikinsu ƙololuwar ma'aboci izza ne wanda ya rigaya ya zama sarki a ɓangarensa. Kawai dai Abdin ya riga ya yanke shawara ne cewa wannan mutane biyu, Archbishop Disani da Minorita, su ne mafi sharri da kuma mafi ƙarfi a wajen nan, saboda haka dai kawai su zai hara. Shi ya sa takubbansa guda biyu suka hare su, a yayin da kuma ya ba sauran wannan mutane kusan mutum 15 dama su sassari jikinsa. Sai dai kuma wani abin al'ajabi ne ya ƙara faruwa. A daidai lokacin da wannan mutane mutum 15 suka saukar da hare-harensu a kan Abdin, za ka iya cewa babu wani hari wanda ya samu ya ratsa wannan riga ta itace. Amma kuma abin mamaki, a cikin rigar gabaki ɗaya a jikin Abdin ya yi laushi. Wato dai wani abu ne yake faruwa, hare-haren ba sa iya fasa wannan rigar itace su shiga ciki su yi masa illa, to amma kuma ƙarfin harin ya kai wani Munzali wanda ita rigar itacen ba ta iya shanye shi gabaki ɗaya. Wani kaso daga cikin harin yana wucewa ciki ya je ya samu jikin Abdin. Ita rigar itacen ba za ka ga ko da ƙwarzane a jikinta ba, to amma kuma hakan baya nuna cewa harin ba zai iya ratsawa ta cikinta ba, abin da ba za ta iya zuƙa ba ya je ya daki jikin Abdin. Hakan ya sa idan ka lura za ka ga a cikin rigar itacen Abdin ne yake fitar da jini daga bakinsa da hancinsa. Daidai lokacin da harin XM9999 ya daki ƙashin bayansa, a take jini ya fara zuba daga cikin idanunsa. Wataƙila jinin ne da yake fitowa, wataƙila kuma dai tsantsar hare-haren ne suka sa Abdin ya fara ganin jiri a cikin idanunsa. Eh, tabbas ya ji lokacin da takobin da ya aika ta haɗu da wuƙar Minorita. To amma kuma daga nan babu abin da yake iya tunawa. Wataƙila takobinsa ta ƙarasa ta ratsa jikin Archbishop Disani mai addini, wataƙila kuma ba ta ratsa jikin nasa ba, amma dai tabbas a lokacin wani mugun jiri ne ya ɗebe shi wanda ba ma zai iya riƙe takobin ba. Sai dai kuma za ka iya cewa Minorita da shirinta ta zo, ko kaɗan ba ta so ba kuma za ta bari wani ya kashe Abdin ba idan ba ita ba. A daidai wannan lokaci ne wannan wuƙa da ta turo mai kama da agogo ta yi haske ta shige cikin takobin Abdin, daga cikin takobinsa kuma ta ratsa jikinsa.
Kafin dai ta yi haske ta lulluɓe gabaki ɗaya wajen. A daidai iyakacin wajen da hasken ya taɓa, lokaci ya fara koma baya a kan idanunsu. Takubban Abdin da ya zare ya kuma kai sara suka koma da baya zuwa daidai lokacin da bai ma zaro su ba. Daɗin daɗawa dukkanin hare-haren da suka kai masa su ma suka koma da baya da baya, kai ka ce masu hare-haren ne suke janye hare-harensu. Shi kansa Archbishop Disani hannunsa yake janyewa. A zahiri ba wai shi ne yake janye hannun ba, a'a, lokacin ne da yake komawa baya sai ya sa ka ga kamar Archbishop ɗin ne yake janye hannunsa kuma yana matsawa da baya. Haka dai lokacin ya ci gaba da komawa baya daƙiƙa bayan daƙiƙa har zuwa lokacin da Archbishop ɗin bai ƙaraso gaban Abdin ba. A daidai lokacin da shi kuma Abdin ɗin yake ƙoƙarin samar da wannan rigar itace. Kimanin dai kusan daƙiƙa 4 kenan kafin jiri ya ɗebi Abdin. A daidai wannan lokaci Minorita ce ta yi ajiyar zuciya, ta samu damar tseratar da wannan saurayi mai suna Abdin, ba don komai ba sai don dai ita ɗin da kanta ta samu damar kashe shi. Tana kyautata zaton idan fa ba ita ce ta kashe shi da kanta ba, to ko da a ce ta zuƙi jinin nasa, wancan agogo da ya ba ta wannan aiki na cewa ta samu jinin Abdin ta kashe shi, ta kuma yi amfani da wannan jini ta haɗa da ƙwaƙwalwar Munik domin dai ta tsayar da kurkukun lokacin. To idan dai ba da kanta ta kashe Abdin ɗin ba, wancan aiki ba fa zai kammalu ba. A daidai wannan lokaci Minorita ta samu wata dama wadda babu wanda ya samu a wajen. Tana tuna haƙiƙanin abin da ya faru a yayin da take ganin babu wani wanda zai tuna wannan abubuwa da suka faru na wannan ɗan taƙi. Saboda haka dai ta yi ƙoƙarin ta yi tsalle ta shiga daidai gaban Archbishop Disani a yayin da za ta yi amfani da lokaci ta kashe Abdin kafin ma kowa ya ankare da abin da yake faruwa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne Archbishop Disani ya daki ƙasa da ƙafafunsa. Ke maras kunya! Muryar Archbishop ɗin ta ratsa sararin sama ta kuma daki dukkanin wani wanda yake kewayen wajen. Amma kuma haƙiƙanin ƙarfin murya ya tattaru ne a daidai wajen da Minorita take. Saboda haka ita Minorita ita ce tafi kowa jin ƙarfin wannan izzar. Ba ta san lokacin da iska ta ɗebe ta ta danna ta baya da kimanin kusan taku 5 ba. Sauran mayaƙa kuwa wanda suka haɗa da XM9999 da XM9993 wanda suka zo a tawagar Archbishop Disani, ganin cewa shugaban nasu ya saki izzarsa, suka yi maza-maza suka matsa da baya, domin sun riga sun san dukkanin wanda ya shigo tsakaninsu a wannan lokaci to fa tabbas mutuwa ma ba za ta iya ceton mutum ba. Su kuwa ragowar wancan manyan kwamandu guda 5 wanda dai su ma suke taimakawa wajen ƙoƙarin kashe Abdin, su ma marmaza suka yi suka koma suka kuma kewaye shugabarsu Minorita a wani salo na ƙoƙarin kare ta daga sharrin wannan mutum mai suna Archbishop Disani mai addini. Sai dai kuma dukkanin wannan abubuwa da suke faruwa za ka yi mamaki. Wannan kurkuku ta lokaci ba ta dakata ba, ta ci gaba da tafiya ne har zuwa tsawon daƙiƙu 4 kafin dai kwatsam lokacin ya ƙara komawa baya zuwa baya kafin lokacin da Archbishop ɗin ya yi waccan magana. Wato dai irin kurkukun da Minorita ta saka Abdin a baya, irinta ta ƙara saka shi a yanzu ta hanyar wancan makami da ta jefo mai kama da agogo. Shi kuma muryar da Archbishop Disani ya amfani da ita ya ture kowa baya, Abdin yana da cikakkiyar amanna cewa fasaha ce ta ruhi wacce take ɗauke da ƙololuwar sarrafa izza a wannan mataki na ruhi daga dai dukkanin abin da Abdin ya taɓa gani a faɗin rayuwarsa. Idan ma akwai wani mataki sama da wannan, to fa Abdin bai taɓa yin gamo da shi ba. Kasancewa a ce murya ce kaɗai, kuma murya ba wai wata fasaha ba ce ta musamman, a'a, kawai zallar sarrafa ruhi ne da kuma nuna wa ruhin nufaƙa ya sa aka ture manya-manyan ma'abota izza baya. Abdin yana ganin cewa dai a tsawon rayuwarsa tabbas wannan ne lokaci na farko da ya taɓa gamo da irin wannan iko. A daidai wannan lokaci sai wani abu ya bayyana a cikin zuciyar Abdin. Wato idan ka ce Minorita ita ce ƙololuwar ma'abociya izza a fannin sarrafa lokaci, to fa tabbas shi ma Archbishop Disani idan dai za ka yi masa adalci, za ka iya cewa shi ne ƙololuwan ma'aboci izza a fannin sarrafa ruhi. Abdin kawai wata dariya ya saka mai ɗaci, shi shi kaɗai da ransa, amma mutane guda biyu, ƙololuwan ma'aboci izza a fannin sarrafa ruhi da kuma ƙololuwan ma'abociya izza a fannin sarrafa lokaci sun taran masa. Shin anya kuwa ƙaddara tana nema ya rayu a daidai wannan lokaci? Sai dai kuma duk da haka za ka yi mamaki, amma kuma har yanzu Abdin yana ji fa ba fa a kai shi bango ba. Har yanzu kuma yana ji tafe-tafe yana da ragowar abin da zai iya yi. Ba don komai ba kuwa saboda shi ne Abdin ɗan Nuhu, kuma shi ne mai garin Abd, kuma a cikin garinsa ake. A baya ba fa shi da fasahar rank S kuma ba shi da domain, amma kuma a hakan yake tsayawa a gaban manyan ma'abota izza irin su Ruwan Zaiba. Har ma a yi tunanin cewa a yanzu da ya kai wannan mataki ya mallaki domain, izzarsa ta haura shekara 21,000, daɗin daɗawa kuma yake da fasaha matakin rank S, har ma a yi tunanin zai ji tsoron wata halitta. Ba fa tun yanzu ba yake fuskantar ma'abota izza matakin da Binasanti. Eh, tabbas a dukkanin lokutan da ya fuskanci wannan ma'abota izza da ƙafafuwansa ya tsere, kamar da yadda ya faru a gida lokacin yana daular yamma. To amma kuma a lokacin yana yaro, banda yarinta, tabbas matakin izzarsa bai kai na yanzu ba, ƙwarewarsa ba ta kai ta yanzu ba, kuma ba shi da domain. A yanzu kuwa da yake da wannan abubuwa, ko kaɗan babu tsoro a cikin ransa. Wai ma ba rashin tsoron ba ne ya sa ya ba wa su Juwaira da Tairan wancan hatimai, yana ji a jikinsa ko da su da Binasanti Wosi samu za su baro gida su taho farautarsa, yana jin cewa shi ɗin a yanzu ya isa zai kuma iya fuskantar su. Idan da a ce har yanzu akwai sauran tsoron bayi a cikin ransa, ai da ba zai aikata wancan abu ba. Saboda haka dai Abdin ya cake ƙafafunsa ya kuma juyo da dukkan takubbansa ya fuskanci Archbishop Disani mai addini. A karo na farko shi kansa Archbishop ɗin sai da ya ɗan ɗaga gira, ya yi tunanin izzar da ya saka za ta firgita Abdin, ta razana shi, ta kuma sa wataƙila ya fitsari a wandonsa, ko kuma dai ya juya da baya, ko kuma ma dai ya kasa sarrafa izza. Abu ne mai sauƙi tsoro ya sa izzarka ta kasa fitowa ka kuma kasa sarrafa ta. Ya faffaru a lokuta da dama kuma ba zai daina faruwa a kan Abdin ba. Amma kuma dukkanin wannan bai faru ba, hasali ma wannan ɗan tatsitsin yaro ya zare takubbansa yana nuna shi kai ka ce ma wani izgilanci yake so ya masa. Archbishop ɗin baya niyyar ɓata lokaci, musamman sanin cewa ba wai wannan yaron ba ne kaɗai a gabansa, a'a, waccan matan mai suna Minarita da kuma ɗayar hatsabibiya mai suna Monique, wadda a iyakacin saninsa waccan mace mai suna Monique ta riga ta taɓa ƙololuwa a dukkanin wata fasaha wacce ta shafi sarrafa jiki na bani Adama, wataƙila ma har da jikin aljanu.
Saboda haka dai Archbishop ɗin baya niyyar ya ɓata lokaci a kan Abdin. Ya zare wata ‘'yar gajeriyar takobi baƙa ƙirin. A daidai lokacin da wannan takobi ta fito, kawai Abdin sai ya ji ruhinsa yana rawa, kai ka ce.